Rayuwata.
Mai sauraro, barkamu da wannan lokaci. Sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata daga nan sashen Hausa Radio France International RFI. Kamar kullum kuna tare da Zainab Ibrahim. Ta yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
Mu soma da maudu'i na farko, inda muka tattauna ƙoƙarin da Majalisar Wakilan Najeriya ke yi kan wani ƙudurin doka da ke neman yi wa kundin tsarin mulkin shekarar 1999 gyarar fuska domin sanya hukuncin zaman gidan yari na rai da rai ga mata masu juna biyu da suka aikata manyan laifukan da ke da hukuncin kisa. Ga dai ta bakin Ambasada Saudat Usman, 'yar gwagwarmayar kare haƙƙin mata da ƙananan yara.
Ko da dai ba abun farin ciki ba ne a ce kuma za a rataye mutum ko kuma za a yi mai kisa. Amma kuma abin da ya sa yake da ɗan abun farin ciki shine ɗan da bai zo duniya ba bai kamata a hukunta shi da abin da bai sani ba.
Dama ta koma gare ku masu saurare, bari mu soma da ra'ayin mai sauraronmu na farko. Bismillah.
To sunana Awal Hudu daga cikin garin Bukuru a jihar Filato, Najeriya. To ba shakka majalisa sun yi ƙoƙari kuma sun yi tunani mai zurfi a kai. Kin ga iyayen sun ci albarkacin 'ya'yan saboda 'ya'yan ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, su samu daman shayar da su. To hakan ya yi daidai, da fatan kuma zai zama izina ga masu aikata irin wannan laifi.
Assalamu alaikum Radio France International, sunana Maman Aminu SMC Kwatas Kaduna, Najeriya. Wannan majalisa ta yi ƙoƙari ƙwarai matuƙa, muna fatan Allah ya sa a yarda da wannan hukunci, domin kuwa babu daɗi a ce da uwa an yanke mata hukuncin kisa daga ta haifi ɗa ta miƙa shi, gwanin ban tausayi. An san cewa wanda Allah ya halitta shi yakan jibanci lamarin shi, amma tun da uwan na raye to yana da kyau a ce an yi wannan sassauci domin wannan jariri ya sha nonon mahaifiyarsa, ya ji ɗan ɗuminta yadda ya kamata. A lokacin da za a yaye shi ana iya miƙa shi ya tafi da shi lokacin sai a yi abin da za a yi.
Mai magana Ibrahim Mai Tireda daga nan Shabu, ƙaramar hukumar Birnin Kudun jihar Jigawa. Hakikanin gaskiya wannan ƙuduri da majalisar wakilai take zama a kai yana da muhimmanci sosai. To saboda haka muna fatan alkhairi, muna addu'ar Ubangiji Allah ya sa duk wanda zai kawo ci gaba irin wannan ga rayuwar ɗan Najeriya muna yi masa fatan alkhairi, muna addu'ar Ubangiji Allah ya huce mana gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh RFI Hausa. Suna na Mamman Ila daga Kawuri cikin jiha mai a yankin Maraɗi na jamhuriyar Nijar. To lalle lalle dai abin da ni nake gani a rayuwa ta san gane hakan ɗan bai dace ba. Domin ya kamata a barta ta samu ta aihu, idan ta aihu ta shayar da yaron ta nono kuma ta yaye shi gadan gadan, lalle lalle yaro ya an yaye shi kai shekara 2. To wannan kuma a ƙarshe kotu tana iya ɗaukar, wato kotu tana iya ɗaukar hukuncin da duk ta ga dama akan wannan mata.
Assalamu alaikum filin rayuwata, mai magana Baban Fatima Garnasko Gangan, karamar hukumar mulki ta Shagari, Sokoto State, Nigeria. Gaskiya abin ɗaura kai ne, saboda an ka dibe ita ta layi, to shi abin da a cikin cikin ta shi kuma mai allahinsa. Sannan kuma ko da haka zai faru, to sai dai a bari sai in ta haihu ta yaye sannan a yi mata hukuncin da ya dace gare ta.
Sunana Sanusi Maɗattai da Magaram daga nan Jamhuriyar Nijar. Ƙoƙari ne mai kyau kuma muna fatan zai tabbata, domin yin nasa zai sa a samu raguwar mata waɗanda ke aikata miyagun laifukan waɗanda suke kai su ga a yanke musu hukuncin rai da rai.
A cikin maudu'i na gaba, shirin Rayuwata ya tattauna akan buƙatar hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA na ganin an shigar da dokar gwajin ƙwaƙwalwa kafin aure domin rage yawaitar cin zarafin mata a gidajen aure. Ga ta bakin muƙaddashiyar kwamandan Hisba ta jihar Kano, Malama Ummul Kulsum Kasim.
To kin ga idan aka yi wannan, matasa za su daina shan ƙwayoyin. Saboda me? Saboda shi wani akan ya rasa matar da yake so ya aura, ya rasa ta, to ya yadda ya daina. Wani kuma wato babban takaicin da yake sa shi ya dama abokai ne. To wannan zai sanya shi insha Allah za ki ga cewar ya zo ya dawo daidai.
Koya kuke kallon wannan batu? Ga ra'ayi na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shirin rayuwata na RFI Hausa, mai magana Sufiyanu Gumel Zangon Daura daga nan jihar Katsina.
A Najeriya. Wannan abu ne mai kyau. Hakan zai kare mutuncin matan da ake aure da kuma su ma kansu mazajen da suka aura, su ma an kare wani al'amari, kuma hakan abu ne mai matuƙar amfani ga al'umma.
Sunana Yusuf Waziri, journalist daga ƙaramar hukumar Girei a jihar Adamawan Najeriya. Mataki ne da ya kamata wanda ya dace ɗin da a shigar da shi kuma a tabbatar da ana aiwatar da shi ɗin. Kirana ga matasa akan shaye-shaye shine lallai lallai su sani wannan shaye-shaye da suke babu abin da zai jawo musu sai ci baya da kuma samun matsaloli irin na ƙwaƙwale, wanda hakan ba inda zai kai su.
Mai magana Musa Malam Indu Kazo da Magaran Jamhuriyar Nijar, mazaunin birnin Yamai. To wannan mataki abu ne mai kyau, kuma shawarar da zan ba matasanmu su yi haƙuri. A rayuwa ba sai ka yi shaye-shaye ba za ka cimma burinka. Ina dai addu'ar Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amari.
Assalamu alaikum Radio Faransa, filin shirin rayuwata, sunana shugaba Iliya Kanti da shayi garkin Daura. Hakikan wannan gwaji na ƙwaƙwalwa da za a shigo da shi ga ma'aurata saboda yawan ta'amali da yawan shaye-shayen ƙwayoyi, wannan ya yi daidai. Domin za a gani an yi auren bai kai kowane lokaci ba aure ya taɓarɓare, kuma ko ita matar ko namijin, musamman ma yanzu matasa, sai dai mu yi addu'a Allah Ubangiji Allah shirya mana su. Hakan ya yi daidai, muna addu'a dai Allah ka kawo mana abin da ya fi sauƙi.
Rayuwata.
Sai maudu'i na ƙarshe inda shirin Rayuwata ya leƙa jihar Maraɗi da ke Jamhuriyar Nijar, inda mata suka tashi haikan don hana yaransu zuwa bakin rafi sakamakon rasa rayukan da ake yi musamman sanadiyar ambaliyar da ake fama da ita yanzu haka. Hajiya Saude Lawali wata uwa ce da ke jihar Maraɗi a Jamhuriyar Nijar.
Wani bi daga kallon ruwan nan ne karambanin ke shan yaran yana kai su. To mu duk wanda ke sauraron mu, mu dai muna hidi. Yara kowa ya ja hankalin yaran shi, da wanda ke nesa da ruwa da wanda ke kusan ruwa duka ɗaya ne, saboda karambani.
Ko menene ra'ayinku game da wannan batu? Mai sauraronmu na gaba, Jamuji.
Sunana Malam Kabiru da ke nan Mara ɗan Gulbi kusa da makarantar Malam Abba, Jamhuriyar Nijar. Wannan mataki da uwaye suka ɗauka hana yaransu zuwa bakin ruwa abu ne mai kyau, tunda yaro wani ƙarami ne, babba sai ya ja shi ko su tai kallon ruwa ko su tai wata ciyawa ko su tai wani abu, ya je ko yana wasa da ruwa da ja kuma ruwan ya zo ya kama shi. Shi babban bai iya ruwa ba, balantana ya ceto wannan ɗan ƙaramin yaro. Kun ga dole a rasa rayuka. Wannan abu ne wanda uwaye suka ɗauka. Ai dama can ya kamata, tunda uwaye dama haƙƙinsu ne dama su kiyaye rayukan 'ya'yansu saboda amana ce Allah ya ba su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Radio Faransa. Ina kira ga iyaye magidanta, musamman iyayenmu mata, da suka kula da yara ƙanana musamman wajen kaiwa da kawowarsu sakamakon ambaliyar da ruwa ke a wurare daban-daban a ko'ina yanzu. Ubangiji Allah ya sa wannan faɗakarwa da kuke yi ta shiga cikin zukata, ta shiga cikin kunnuwan mata da sauran al'umma gaba ɗaya.
Assalamu alaikum shirin rayuwa ta, sunana Yunusa Tanko daga nan Bani in Baka. Abu ne mai kyau kuma ina kira ga iyaye su riƙa kulawa da ainihin yara da ke fita zuwa wasu sassan a garuruwa. Bayan haka mu dai a nan yankunan mu abin da sauƙi, kuma yaran mu sun riga sun saba da ruwa. In dai ba abu ne zo da karin kwana ba, to gaskiya yaran mu idan yaro ya hau maka ruwa abin sai ya baka mamaki, musamman ɗan shekara 7 zuwa shekara 10. Yaro idan ya zo ya hau ruwa ka ce kuci ne. Wallahi sai ka ga yaro zai yi iyo na kilomita 1 zuwa kilomita 2. Saboda haka gaskiya munan abin da sauƙi ba kamar yadda ake tunanin yara ba su iya ruwa ba. Da fatan Allah Ubangiji ya sa iyayen mu za su kula, kuma Allah ya tsare, Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan daminan lahiya.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Masu saurare, shin kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai, sai mun ji daga gare ku. Madalla, da haka za mu ja labulen shirin a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin sashen Hausa Radio France International RFI da ku masu saurare, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.